Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka kashi na 24. Idanuwa ta kwalalo, ni kan ba ni da ko sisi anti. Kina nufin tun kika zo haka kike zaune baya baki komai? Ta ce i. Jinjina kai ta, lalle yarinya. In ma za ki riƙa tambayar shi tunda shi ba shi da hankalin baki, ki riƙa tambayar sa. In kuma za ki zauna ba taro ba sisi, sai ƙaton gida shikenan ke kika sani. Ta gama faɗan ta Amatu na jinta, ta tashi tafiya. Amatu ta raka ta har gaban motarta. Tana dawowa suka yi karo da Ayman da alama fita za ta yi, ɗanta sagale a kafaɗarta. Amatu ta raɓa ta wuce ta raka ta da harara. Amatu na shiga ta kwashe kayan da Sumayya ta kawo mata, ta zuba a toilet ta flushing ɗinsu. Habib ganin kwanaki na ta wucewa tsakanin shi da Amatu ‘yar ƙememe ce, gashi ya jarabtu da son kasancewa da ita har Ayman ta yi 40. Wani yammaci ya same ta zaune a falonta, wani series film take kallo. Kusa da ita ya zauna, jawo ta ya jikinsa, fitinannen ƙamshinta da yake sukurkuta sa ya shaƙa. Ya mutsa ta ya shiga yi har ya nasarar raba ta da rigar jikinta, sai kuka take mashi. Ƙarshe ta ƙwace kanta ta koma nesa da shi tana share hawaye. Binta ya da kallo, idanuwan shi duk sun canza kala. Ki tashi ki mai da rigar. Gida za mu je, ki yi masa sallama don gobe za mu wuce Rivers State. Tura baki ta ta miƙe, bedroom ɗinta ta wuce, kayanta gaba ɗaya ta sake, ta gyara fuskarta ta sa mayafi ta fito. Yana zaune inda ta bar shi, yana ganin ta sai ya miƙe. Gabanta kuma sai faɗuwa yake yi. Addu'ar ta za ta kasance da Hajiya Inno. Ya haɗuwarta za ta kasance da Hajiya Inno. Shi yasa ko ta so zuwa gidan da ta tuna tilas ta je ta gaida Hajiya Inno, sai ta ji ba ta da sha'awar zuwa. Masu hidimar gidan ko sai gaishe su suke suna nuna murnar su da ganin Amatu. Sashen Hajiya Inno suka fara shiga. Sambarka an ce ta fita. Ba Amatu ba, hatta Habib ta maza kawai yayi dan ya san haɗuwar ba za ta yi daɗi ba. Sashen Sumayya suka wuce, sun gaishe ta. Habib ya ce zai je wajen Muktar. Wucewar shi suka shiga fira. Sumayya ta tambaye ta, ta yi amfani da magunguna? Ta ce mata eh. Ta ƙara da bata labarin tafiyar da za su yi gobe. Ta ce kin gani ko, zo mu je. Amatu ta bi ta zuwa bedroom. Wasu magungunan ta ɗauko, ta ce jiya ta amso mata su, ta yi mata bayanin su. Amatu dai tana ta mata godiya, a zuciyarta kuma tana ta mata addu'ar shirya. Ta fito ta isa ɗakin Baba Yalwa, suka gaisa tare da ɗan taɓa fira. Sumayya ta aiko ta fito ta je ta gaida Abba. A falon Abban ta samu Habib, ƙasa ta zauna kan kafet ta gaida Abba. Ya amsa yana ta shi masa albarka. Kuɗaɗe ya ba mu Amatu ta karɓa tare da godiya. Ta fito zuwa sashen Maman Asma'u, daga nan ta gaida Hajiya Liba, ta koma sashen Sumayya. Habib ya shigo ya ce ta zo su wuce. Sai da ya sauke Amatu ya koma gidan wurin Hajiyarsa don shaida mata tafiyarsa Rivers. Zai je aiki zai kai shi dan Aiman ma ke ce mata ya yi aiki za shi, har ya ce mata ma Amatu ma za ta garin su ganin gida har sai ya dawo za ta dawo. Ta ce wannan kuma me ya dame ta? Ƙarfe 8 na safiya Habib ya sa kai bedroom ɗin Amatu. Mamaki ne ya kama shi ganin ta kwance tana barci. Zama ya kusa da ƙafarta yana kiran sunanta har ta buɗe ido. Ta tashi zaune. Kin manta da tafiyar da tamu ne wai? Cikin sauri ta duro daga kan gadon ta wuce bathroom. Wanka ta yi, fitowar ta Habib ta samu ya sauke akwatunanta yana ciro kaya yana shiryawa a wata jakka. Wucewa ta yi ta soma kwalliya, yana gama zubawa ya rufe jakar, sai ya fice ɗauke da jakar. Kayan da ya ajiye mata da ta sanya simple lace ne, riga da skirt, sai after dress. Ta ciro humurorinta da 'yan kayan amfaninta ta sanya a jakarta ta hannu. Knocking ta ji wanda ya sanya ta zuwa ta buɗe ƙofar. Hansai ce ɗauke da abincin breakfast. Karɓa ta haɗe da godiya don ta san aikin Habib ne. Tana cikin karyawar saƙon Habib ya shigo wayarta. Idan kin kammala, direba na jiran ki, zai kai ki airport, za mu haɗu a can. Ni na biya kamfani. Miƙewa kawai ta mai wanki ta ba ma sauran abincin. Ta dawo ta rufe ko ina ta karanta addu'ar fita daga gida don yin tafiya. Direban Abba Yunusa shi ta samu yana jiranta, ta shiga suka bar gidan. A airport ɗin suka samu Habib, abin sosai ya ba mu Amatu mamaki da haushi. Zuciyarta na gaya mata kawai tsoron matarsa yake ji kar ta gansu tare. Ba su jima ba jirgin ya tashi a wani rantsatsen hotel ya masu masauki. Bayan sun sauka ne a garin Port Harcourt. Shigarsu ɗakin zama kawai ta yi, shi kuma ya shiga wanka da fitowarsa daga shi sai gajeren wando. Towel ne ƙarami a hannunsa yake goge kansa. Kawai da kanta ta yi don ganin yadda ya yi mata girma. Ƙwarjinin shi na ɗa namiji ya cika mata ido.
Ya shafa, ya fesa turare, ya zura jallabiya. Duban ta ya ce, "Ki wanka da alwala mu yi sallah." Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Ba na sallah." Ɗan yayi sai ya kabbara sallah. Ita ma wankan ta ta kimtsa kanta, suka ci abincin da ya sa aka kawo. Gamawarsa kan kushin ta miƙe, tun tana kallo har bacci ya sace ta. Tasowa ya ɗaga ta zuwa gado. Cikin jikin shi ya naɗe ta, suka ci gabar shin tare. Sai da suka karya ta roƙe sa da ya kai ta gidan Asma'u. Amsar da ya bata ya sa ta jin kunya har ta rufe idonta ma. Cewa shi ba wurin Asma'u ya kawo ta ba, honeymoon ya zo yi. Sai yamma ya fita da ita yawon evening show. Wani wurin shaƙatawa gefen ruwa suka zauna. Lemu ya karɓo masu, ya tsiya ya miƙa mata ta karɓa tana kallon sa a fakaice dan sosai ya mata kyau. Kafa mata ido ya har sai da ta rufe fuskarta. "Me yasa kika ƙi ni tsawon kwanaki?" Ya jeho mata tambayar. Sauran kallon shi ta sai kuma ta mai da kanta ƙasa. Maimaita tambayar ya gane ba za ta yi magana ba ya sa shi cewa, "Ina so ki zame min matar rufin asiri, Amatullah. Ina miki zaton alkhairi. Ki taimake ni in gama da mahaifiyata lafiya. Ina so ki sa haƙuri a cikin zaman mu. Ki taimake ni in rabu da mahaifiyata lafiya. Na gane kina jin haushin yadda nake tafiyar da al'amuran gidana tsakaninki da Aiman. Ƙarshen ta zuciyarki ta gaya maki rashin adalci nake miki, ko kiga ina fifita ta a kanki. To duka ba haka ba ne. Ba wai gagara ta ta yi ba. Kawai ina gudun kaɗan take jira ta haɗa ni da mahaifiyata ta yi min baki. Amatu wadda ƙasan zuciyarta tausayinsa ne fal a ciki, ta yi saurin girgiza kai. "Ina fatan zan samu haɗin kanki." Gyaɗa mai kai tare da faɗin, "Insha Allah ba za ka samu matsala da ni ba." Ya ce, "Na gode, my soulmate." Sun ɗan jima a wurin kafin suka koma masaukinsu. Ta shiga toilet don watsa ruwa ta kwanta. Ta fahimci ta samu tsarki, don haka wankan tsarkin ta fara kafin ta yi na sabulu ta fito. Shafe-shafenta ta shiga yi, ta nufi jakar kayanta don samun zane da hijab. Bata samu zane ba sai hijab guda ɗaya da ya sanyo mata. Dogon riga ta ciro ta zura, ta sanya hijab, ta wuce wurin da Habib yake. Sallah ta fara yi, tana idarwa rigar bacci ta sa, ta ciro yankakkar kankana wadda ta juye magungunin madara Peak a cikin firij ta soma sha. Da ta shanye ta shafa miskil ɗahara a gabanta ta hau gado. Habib wanda tun ganin Amatu ta fara sallah hankalinsa ya bar kan aikin da yake cikin yi da laptop ɗin ya koma kanta. Ganin ta kwanta sai ya rufe laptop ɗin, gadon ya nufa. Yaye blanket ɗin da ta naɗe jikinta yi sai ya haɗa ta da jikinsa. Ya yi mamakin sallama mashi komai a daren da ta yi. Sai raba dare yana abu ɗaya, Amatu ta wahala har ta rasa bambance wahalar shi da taron da ya karɓi budurcinta. Sai da ta yi sallar asuba ta koma ta kwanta don ji take kamar zazzaɓi zai rufe ta. Har suka yi sati guda garin abin da ke faruwa kenan, daga cin abinci sai wanka sai sallah sai amarci. Yana fita da ita ta gari sai sannan ya yarda ya kai ta gidan Asma'u. Ihu suka yi ta yi na ganin juna. Wani zungur suka yi suna fira har mijinta ya dawo daga gurin aiki. Ƙarfe 5 Habib ya zo ɗaukar ta. Asma'u da mijinta suka rako ta har inda ya ajiye motarsa. Cikin girmamawa da nuna surukuta Ishak ke gaida Habib. Asma'u ce ta ce, "Ya Habib, baka shigo gidana ba," ta faɗa da shagwaɓa. Miskilallen kallon shi ya mata, bai magana ba. Kuɗi ya ciro ya miƙo mata. Daidai kunnen Amatu ta raɗa mata, "Kina fama da miji miskili." Murmushi suka yi. Ta shiga ya ja motar sai suka bar wurin. Washe gari suka bar garin wanda Amatu ta yi tunanin gida za su je, sai ga su a flight ɗin Bauchin Yakubu. Yankari ta ɗauka. Nan ma sun gwangwaji amarci sun shaƙata. Amatu tana ji yana tsara Aiman ta waya, aiki ne ya tsare sa, sai wani satin zai dawo. Ranar da suka dawo, direban da ya ɗauko ni a kamfanin ya ajiye Habib ya wuce da Amatu gida. Tana isa ta kwanta don tun a airport ta fara jin sanyi. Zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta. Paracetamol ta haɗiya ta kwanta, zuwa al'asar sai amai. Kafin magarib ta galabaita. Sai sannan Habib ya shigo gidan don kar Aiman ma ta zargi wani abu. Ya shiga yana neman Aiman ɗin. Hango ta ya kwance cikin blanket tana rawar sanyi. Yaye blanket ɗin ya sa ta jikinsa. Zafin da ya ji ne ya firgita sa. Tambayar ta ya shiga yi tana ba shi amsa. Wai da shi ya jawo family doctor ɗinsu ya kira. Zuwansa ya duba ta, jininta ya ɗiba ya koma asibiti don gwadawa. Kafin ya dawo Habib ya matsa mata ta sha tea, tana gamawa ta faɗa toilet ta yi ta kwarara amai. Ta dawo ta kwanta tana ta mai da numfashi. Habib na mata sannu. Likita ya dawo ya ce, "Congratulations yallaɓai. Maryam na ɗauke da shigar ciki. Sai dai ƙarami ne ƙwarai. Don bana tunanin yayi wata." Murmushi Habib ya shirya yi Yana shafa saman kansa ya ce, "Na gode, doctor." Allurar maganin amai ya mata da magunguna, sai ya masa sallama. Habib sai leƙa fuskar Amatu yake, lallai shi sai ya haɗa ido da ita. Ta ɓoye fuskarta cikin jikinsa. Ranar kwana yana sintiri tsakanin ɗakin Aiman da na Amatu. Sati ɗaya ta ɗauka haka kafin ta samu sauƙi. Habib da Aiman kau sun ɗaga zuwa ƙasar Ingila. Aiman za ta kai ma mahaifinta ziyara ne. Kwanan Habib 5 ya dawo. Tafiyar Aiman ya sanya Amatu ta gane tsananin ƙaunar da Habib yake mata. Kulawa da ita yake yi da tarairayarta har cikin ta yi ƙwari, ta kuma ƙara kyau ba sauran laulayi. Watan cikin ta 4 ya kai ta Malumfashi, kwanan ta ɗaya shi kuma ya yi masauki a hotel, sai suka dawo tare. Cikinta ya fito sosai don ba wanda zai ce na fari ne. Watan cikinta ya kama 8 ranar ta dawo awo, kuma tana sauka mota baƙin motoci ta gani. Wucewarsu ta yi a ranta tana cewa, "Yau kuma baƙi muke da su." Tun kafin ta shiga falon ta soma jin magana. Tana shiga da Aiman ta soma haɗa ido, sai Hajiya Inno, sai Salma. Gabanta ya faɗi don har ta manta da Aiman za ta dawo suna cikin more rayuwarsu da mijinta. Ta yi ƙarfin halin shiga ciki. Gaida Hajiya Inno ta, sai dai matsiyacin kallon da ta saba yi mata shi take mata. Aiman ko wani ƙululu ya tsaya mata a maƙogwaro ganin Amatu da uban ciki. Ta yi ma Aiman barka da dawowa, ita ma bata amsa ba. Salma ce kawai ta amsa mata. Ta wuce ciki suka raka ta da kallo. Aiman ta saka kuka ganin Amatu ya bala'in tada mata hankali. Ta ga ta ƙara gogewa. Dama tana bala'in jin haushin kyawun dirin yarinyar. Sannan ta ƙara haske, komai na jikinta ya ƙara haɓaka. Suna ɓata baki tana ƙara rusa ihu. A haka Habib ɗin ya shigo yana tambayar me ya faru. Aiman ta fara kiran shi da macuci, azzalumi, munafiki a gabanta. Yana nuna mata baya kula yarinyar. Ashe munafuntar ta yake yi. Gashi nan ya ɗura mata ciki ma. Turas Habib ya ganin idon mahaifiyarsa ya sa shi jin kunyar kalaman da ta gaya masa. Kalmomin azzalumi, macuci kuma munafiki suka yi mashi ciwo. Ya dubi mahaifiyarsa, "Hajiya, kina jin ta fa, wallahi tana cin arzikinki ne, amma babu macen da za ta yi min rabin abin da take min na barta." Hajiyar tana hararsa ta ce, "Ƙarya ka faɗi, kan wannan 'yar matsiyatan za ka wulaƙanta min ɗiya?" Shiru kawai yayi, ya samu wuri ya zauna, sai ƙirjin shi ke ɗagawa saboda ɓacin rai. Jifa ya riƙa ji ko ta ina, Aiman ce ke jifar shi da duk abin da ta samu. Ganin wannan abin Salma ta ɗauki ɗanta ta bar gidan cike da jin haushin cin kashin da ake ma ɗan uwanta. Hajiya ke ba ma Aiman haƙuri ta riƙe ta. Wani kwaf ɗin gilas ta rarumo kafin Hajiyar ta hana ta har ta rosa masa shi akan goshinsa. Ya dafe kai sai jini shar. Toilet ya wuce ya yi ma kansa dressing ɗin ciwon gurin har jinin ya tsaya. Wurin Amatu ya shiga, zaune ya same ta tana ta cin ayaba. Tana ganin shi ta yi mashi sannu da zuwa. Murmushi ya ƙarƙaro ya shafi cikinta, "Har kin dawo?" Kai ta ɗaga mashi, idonta ya kai kan goshinsa. "Me ya same ka?" Ya ce, "Jefo min kwalbar malt Al'amin yayi, ban taɓe daidai ba. Ta sauka kan goshina." Kash, ta ɓata fuska. "Ya kusa kassara man kai fa." Ta miƙe. Kunun aya mai sanyi ta kawo mashi ya sha, garɗin ya ratsa sa. Za ta kawo abincin da ta yi kan ta fita, ta ce ya ce ta bar shi baya jin yunwa. Ta dai lura akwai abin da ke damunsa, cinyarsa ta haye tana tumurmusarsa. Cikinta yake shafawa, take ya shiga murmushi. Gaba ɗaya aka turo ƙofa. Hajiya Inno ce sai Aiman biye da ita. Idanuwansa fes a kansu. Hajiya Inno ta ce, "Tabbas karuwancin da ake ma ubanka shi ake maka. Yanda ake ɗauke hankalin ubanka kai ma an raba ni da kai, to ƙaryar mutum. In taƙamar mutum sammako, ni a hanya na kwana. In kuma ina numfashi sai ka rabu da wannan 'yar matsiyatan." To masu saurare, a nan za mu dakata.